Cristiano Ronaldo ya bayyana jerin 'yan wasa 11 mafi kyau da jin daɗi da ya buga wasa tare da su. Kyaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal, Cristiano Ronaldo, ya zaɓi mafi kyawun 'yan wasa 11 daga cikin jerin 'yan wasan da ya taɓa taka leda tare da su a tsawon rayuwarsa ta ƙwallon ƙafa kawo yanzu. Ronaldo, wanda a halin yanzu yake taka leda a ƙungiyar Al Nassr ta ƙasar Saudi Arabia, ya buga wa ƙungiyoyi irin su Manchester United, Real Madrid da kuma Juventus wasa. Ɗan wasan, wanda ya lashe kyautar Ballon d'Or guda biyar, ya taka leda da wasu fitattun 'yan wasan ƙwallon ƙafa a tsawon rayuwarsa. A cewar jaridar Goal Arabia, Ronaldo ya zaɓi mafi kyawun 'yan wasa 11 da ya fi jin daɗin wasa tare da su. A ɓangaren mai tsaron raga, Ronaldo ya zaɓi fitaccen tsohon mai tsaron ragar Real Madrid, Iker Casillas. A ɓangaren 'yan wasan baya kuwa, Ronaldo ya zaɓo fitattun tsoffin 'yan wasan bayan Real Madrid, Marcelo da Sergio Ramos, da kuma tsohon ɗan wasan Manchester United Rio Ferdinand da kuma Giorgio Chiellini na Juventus. Haka zalika, a 'yan wasan tsakiya, ɗan wasan mai shekaru 38 ya zaɓi 'yan wasan tsakiyar Real Madrid Toni Kroos da Luka Modric da kuma tsohon ɗan wasan Manchester United Paul Scholes. Haka zalika, 'yan wasan gaba, Cristiano Ronaldo ya zaɓi 'yan wasa wanda suka haɗa da Gareth Bale da Wayne Rooney da kuma Karim Benzema. Waɗannan su ne jerin 'yan wasa 11 da Cristiano Ronaldo ya bayyana cewa ya fi jin daɗin taka leda tare da su a ƙungiyoyi daban-daban da ya murza leda. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille ta bi sahun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal wajen neman ɗaukar ɗan wasan gaba Wilfried Zaha, wanda zai zama ɗan wasa na kyauta a watan Yuni. Ɗan wasan na Crystal Palace na son taka leda a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai a kakar baɗi, kamar yadda Daily Mail Sport ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na PSG sun gayyaci daraktan ƙungiyar Luis Campos zuwa Qatar domin a tattauna batutuwa da yawa, ciki har da makomar kocin kulob ɗin Christophe Galtier. 'Yan Qatar ɗin ba su da sha'awar ci gaba da aiki da Galtier na ƙarin kakar wasa, kamar yadda Foot Mercato ta bayyana. Shi dai Galtier, tun bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta fitar da PSG daga gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai, makomarsa take sama kuma take ƙasa. A wani furici da ya yi, ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid Eder Militao ya bayyana cewa ina kan hanyata ta zama mafi kyawun ɗan wasan baya a duniya. Lokacin da na isa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid lokaci ne mai wahala saboda manyan 'yan wasa da suka riga suka kafa matsayinsu a nan. Amma yanzu ina yin kyau sosai, kamar yadda Militao ya bayyana a taron manema labarai gabanin wasan da Real Madrid za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. A cewar Calcio Mercato Web, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Bayern Munich Thomas Tuchel yana sha'awar kawo ɗan wasan gaban Juventus Federico Chiesa zuwa filin wasa na Allianz Arena. Rahoton ya bayyana cewa Bayern Munich na tunanin sayar da Leroy Sane kuma tana son maye gurbinsa da Chiesa. A nan kuma, bayan ya bayyana cewa a shirye yake ya rage albashinsa domin ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona idan ya bar Manchester City. Rahoton ya bayyana cewa Manchester City za ta bar ɗan wasan bayan ta na ƙasar Sifaniya Aymeric Laporte ya bar ƙungiyar idan ya matsa lamba yana son ya fice daga ƙungiyar a lokacin bazara, kamar yadda Daily Mail ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa tauraron ɗan wasan PSV Xavi Simons zai iya barin ƙungiyar ta PSV a ƙarshen kakar wasa ta bana saboda ɗan wasan yana samun tayin ƙungiyoyin Premier da yawa. A cewar jaridar Features, Arsenal a shirye take ta shiga fafatawar siyan ɗan wasan tsakiyar mai hazaƙa. An bayyana cewa ƙungiyar ta Gunners tana shirin fuskanta hamayya daga ƙungiyoyin Chelsea da Liverpool kan siyan ɗan wasan mai shekaru 19 da haihuwa. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na zawarcin matashin ɗan wasan Liverpool Montevideo mai suna Fabrizio Diaz, ɗan ƙasar Uruguay mai shekaru 20. Wakilin Fabrizio Diaz ya gana da daraktan Barcelona Mateu Alemany da Jordi Cruyff a ranar Litinin. Ɗan wasan tsakiyar ya haska sosai a gasar cin kofin duniya ta matasa 'yan ƙasa da shekaru 20. Diaz zai iya barin Liverpool Montevideo ta ƙasar Uruguay a kan euro miliyan 8 kawai. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta nemi izinin neman ɗaukar ɗan wasan tsakiya na Inter Milan Nicolo Barella kafin ta yi masa tayi a hukumance a lokacin bazara, kamar yadda Nanti Min ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan tsakiya na RB Leipzig Konrad Laimer zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a watan Yuli bayan kammala gwajin lafiyarsa tare da sanya hannu kan kwantiragin shekaru 4 zuwa shekarar 2027, in ji Fabrizio Romano. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasan gaba Sadio Mane.
yana son ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, kuma ɗan wasan ya ƙudiri aniyar nuna kansa a ƙungiyar. Wakilinsa baya neman hanyoyin da zai iya komawa wani kulob, ko da yake an bayyana cewa Thomas Tuchel yana goyon bayansa a bainar jama'a, amma kocin baya shirin yin aiki tare da Mane a nan gaba, kamar yadda Sky Sports News ta bayyana. A wani furuci da ya yi, mai tsaron raga Keylor Navas ya bayyana cewa har yanzu ina da ragowar kwantiragin shekara ɗaya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Idan zan koma can, zan iya taka leda mai kyau. Ina jin cewa zan iya lashe gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai da PSG. Lokacin da nake can, mun samu damar zuwa wasan ƙarshe lokacin da kulob ɗin bai kai ga gacin samun nasarar lashewa ba, kamar yadda Canal Plus Football ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa matashin ɗan wasa Michael Olise na shirin ƙin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, saboda ɗan wasan yana shirin ci gaba da zama a ƙungiyarsa ta Crystal Palace a kakar wasa mai zuwa, in ji Daily Mail, Ali Raps Ungwaku kuma ya fassara. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar ƙasar Ingila Declan Rice ya tabbatar da cewa zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham a ƙarshen kakar wasa ta bana, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ke son siyan ɗan wasan tun da jimawa, in ji Talksport. Lallai fa ko da ka wanke ta da shekinta za ka sake ganin ta. Ina nufin shaddar kantin Mai Buta Investment. Muna da kyawawan shaddojin zamani waɗanda za su dace da kalar jikinku tare da adonku. Tabbas idan ka sayi shaddar kantin Mai Buta, za ka tabbatar da cewa ka yi dacen kayan ƙwarai akan farashi daidai aljihunka. A ɓangaren atamfofi kuwa, kantin Mai Buta lallai ya yi zarra, domin kuwa a nan ne za ku samu atamfa material, atamfa mai hula, haka zalika a ɓangaren leshi za ku samu Lago lace, lace da scarf, Switzerland tare da dukkan nau'in wani sabon yayin leshi na wannan zamanin. A kowane gari kuke, za ku iya siyan kayan Mai Buta ko da ba tare da kun zo ba, domin kuwa za ku saya kuma a tura muku ko da garin ku birnin Sin ne. Za ku iya siyan kayanmu kuma mu tura muku har inda kuke ba tare da wani tsaiko ko tangal-tangal ba. Ki zo, ka zo, ku zo, ku zaɓa ku darje domin taɓa adon fita kunya a dukkan lokutan bukukuwan sallah ko ɗaurin aure. Muna sai da ɗaiɗai kuma muna ba da sari a kantin Mai Buta Investment. Adireshin mu yana kasuwar Kantin Kwari, filin parking 'Yan Tebura Mall, saman bene lamba 43, ko ku kira mu a lambobin waya kamar haka: 09044040286, ko kuma a lambar waya 08145075291. Muna da atamfa, muna da leshi, muna da shadda, to me ya rage? Kar ku manta, da zarar kun sayi kayanmu ko da ba ku zo ba, kantin Mai Buta Investment zai tura muku da kayan ku har inda kuke a duk lokacin da kuke buƙata. Hausawa na cewa sayan nagari mai da kuɗi gida. Mai Buta Investment, a harkar kasuwanci mun san darajar kwastomominmu. Lallai fa nesa ta zo kusa, domin kuwa kamfanin Concept Tech Data and Airtime ya kawo muku hanya mafi sauƙi da za ku iya biya wayoyin hannunku tare da kwamfutocinku bukatunsu na samar musu da ingantacciyar data ko katin kira mai rahusa kuma cikin sauƙi. Da fari za ku fara sauke application ɗin CT Data a wayoyinku daga Play Store, sannan sai ku yi wa kanku rajista da application ɗin. A cikin application ɗin CT Data za ku iya siyan data ko kuma katin kira tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma biyan kuɗin katikanku na DSTV, StarTime har ma da Go TV. Haka zalika za ku iya samun datar kamfanin MTN 1 gig akan naira 220 ko kuma ta kamfanin Airtel da kuma Glo har ma da 9 Mobile a CT Data application. Za ku iya bin kamfanin Concept Tech Data and Airtime a www.ctdata.com.ng. Bugu da ƙari, za ku iya bin CT Data a shafinsu na Facebook mai suna CT Data Real Concept, ko kuma ku kira su a lambobin waya kamar haka: 07045290049, ko kuma 09137242929, ko kuma a 08080465149. Sayan nagari mai da kuɗi gida.